Cikin labaran za a ji cewa wata kotun shari'ar musulunci ta sake hana ba da belin Abdul Nasiru Kabara. An wanke tsohon shugaban kamfanin mai na ƙasa NNPC Andrew Yakubu daga zarge-zargen badakala kuɗi. Shi kuwa Bukola Saraki da Tambuwal da Bala Muhammad Kauran Bauchi sun gana da Babangida akan samar da ɗan takarar shugaban ƙasa na maslaha gabanin babban zaɓen 2023. A ƙetare, wata kotun Kenya ta hana matakin shugaba Kenyatta na sake fasalta kundin tsarin mulkin ƙasar. To mai sauraro, wannan da ma wasu ƙarin labaran za a ji a cikin shirin labaran na ƙasa da na ƙetare don aka biyo mu. Barkamu da kasancewa a daidai wannan lokaci, da fatan an yi ne cikin ƙoshin lafiya. Yau take Laraba 28 ga watan Sha'ban shekara 1443 bayan hijira ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da garin Makka zuwa birnin Madina, daidai da 31 ga watan Maris na shekarar 2022 miladiya. Sai ta zama domin jin cikakkun labarin na ƙasa da ƙetare. Sunana Nura Haruna Mudi. Wata kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a Ƙofar Kudu da ke nan Kano bisa jagorancin Ibrahim Sarki Yola ta yi watsi da buƙatar ba da belin Abdul Nasiru Kabara a karo na biyar. Lauyan Abdul ɗin mai suna MO Muhammad San ya sake gabatar da roƙo na ba da belin wanda yake karewa jim kaɗan bayan da aka yi kariya akan waɗansu tuhume-tuhume guda huɗu, sai dai kuma lauyan masu shigar da ƙara ya soki buƙatar belin. Da yake zantawa da manema labarai, ɗaya daga cikin lauyoyin Abdul, Barista Isyaka Adamu, ya ce kotu tana da ikon bayarwa ko watsi da buƙatar beli.
A yau ɗin ya yi ba da kariya akan ta ita tuhuma ta huɗu ɗin. Beli ka san haƙƙi ne na wanda ake tuhuma da aikata laifi, yana da haƙƙi ya ce yana son beli, kuma kotu tana iya bayarwa. So don haka maganan beli, duk inda aka ci ana tuhuma mutum da aikata laifi, to bayan an karanta masa charges ana ko kuma ana cikin yin shari'a, yana iya neman wannan beli. Ko dai ta ce ta ba da wannan beli ko kuma ta ce ta jinkirta.
Wakilinmu Bashir Faruk Durmin ya rawaito cewa mai shari'a Ibrahim Sarki Yola ya ɗage ci gaba da zaman shari'ar zuwa 12 ga watan Maris da na wato zuwa 12 ga watan gobe. A yau ne wani mai karambanin tukin mota bisa wato bashi da lasisi ya awon gaba da ƙananan yara a layin Tsalha Mai Itace da ke unguwar Gwagwarwa, ƙaramar hukumar Nasarawa ta nan Kano, wanda hakan yi sanadiyar raunata yara da ba tantance adadinsu ba, yadda kuma yanzu haka suke kwanci a gadon asibiti. Wani shaidar gani da yadda Abdulkadir Ilyasu ya bayyana wakilin Mujar Gossan cewar wani ma'aikacin da ya wato wani ma'aikacin ɗaya daga cikin mazauna yankin wanda bai iya tuƙi ba kuma ya kasance ma'aikacin gida ya yi ƙoƙarin tafiya da baya, har ma hakan ya sa ya shige cikin wani gini bayan da ya awon gaba da ginin, wanda hakan ya sanadiyar raunata yara akalla 40 inda aka kwantar da su a asibiti.
Gaskiya abin da gaskiya bai yi daɗi ba, abu ne wanda hankali ba zai ɗauka ba. Yaro ne kawai an bashi mukullin mota, ya tashi mota ya sa a reverse, kawai ya buge ginin mutane da ƙofofi dai haka, ya je ya daddanna 'ya'yan mutane a ciki. To dai haka dai mutane suka kawo agaji, aka tsatsamo yara, wasu sun jijji ciwo, wasu sun kakkarye, wasu ma ba a sani ba dai suna asibiti sun mutu ko ba su mutu ba dai. Ana nan ana dai bincike, ana duba lafiyarsu, kuma har yanzu ya iyayen yara suna ta zuwa akan yara, ba san dai a wani hali yaran da suke cike ba dai tukunna. Kuma mutane sun ce suna yawan ganin shi yana gwada wannan kasada.
Danan kwa mukaddashin gwamnan jihar Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya amince da wasikar ajiye aikin kwamishinan albarkatun ruwa na jihar Kano Sadiq Aminu Wali. Kwamishinan dai wanda ya sanar da ajiye aikin nasa a cikin wata wasiƙa da ya aike ofishin mukaddashin gwamnan a madadin gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje, ya kasance mamba a majalisar zartaswa ta jihar Kano tsawon shekara 2. Ta cikin wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano Malam Muhammad Garba ya fitar, Gawuna ya yaba wa kwamishinan na albarkatun ruwa na jihar Kano Sadiq Wali dangane da irin aikin da ya yi ga gwamnatin jihar Kano da ma al'umma baki ɗaya. Wali dai ya sanar da ajiye aikinsa ne a yau a wani taron manema labarai, inda ya bayyana cewa shugabancinsa ya aiki tukuru domin inganta harkokin samar da ruwan sha a jihar Kano duk da irin kalubalen da ake fuskanta.
Za a gyara matatu, za a gyaran bututu, za a yi gyara madatsunmu, kuma wannan kuɗin a baya na faɗa suna na ajiye. Mai girma gwamna an yi ƙoƙari an samu, suna na ajiye.
Amma da akwai abubuwa da yawa da sai an yi kafin a zo ga aikin, tun da dai haɗaka ce da gwamnatin Faransa inda aka je aka samu kuɗin. Jama'a Kano, in Allah da nan da lokaci kalilan, wannan alkawari ne da wannan gwamnatin ta ɗauka, kuma ni ma zan iya yin alfahari da hakan.
To Sadiq Aminu Wali kenan, tsohon kwamishinan albarkatun ruwa na jihar Kano. A nan kuwa majalisar dokokin jihar Kwara ta ayyana kujerar ɗan majalisar wakilai mai wakiltar mazaɓar Ojomu da Balogun a ƙaramar hukumar Offa, Honorable Said Adeki, a matsayin wadda babu kowa. Kakakin majalisar, Injiniya Yakubu Salihu Ɗanladi, shine ya ayyana kujera a matsayin bayar da babu kowa yayin zaman zauren majalisar da ya jagoranta a yau Alhamis. Shugaban majalisar ya kuma bayyana cewar sanarwar ta yi daidai da sashi na 109 ɗaya cikin baka na kundin tsarin mulkin tarayyar Najeriya na 1999 da aka yi wa gyaran fuska. Hakan dai ya biyo bayan ficewar ɗan majalisar daga jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar SDP. A dai cikin labarin na ƙasa da ƙetare, mutane uku daga cikin masu fatan ɗarewa kan kujerar mulkin ƙasar na ƙarƙashin jam'iyyar PDP, wanda suka haɗar da gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal da na jihar Bauchi Bala Muhammad Kauran Bauchi, tare da tsohon shugaban majalisar dattawa Abubakar Bukola Saraki, sun yi wani zama na tattaunawa na musamman tare da tsohon shugaban ƙasa Janar Ibrahim Badamasi Babangida akan yiwuwar samar da ɗan takara na masalaha. Yayin da yake jawabi a madadin su, Saraki ya bayyana cewa ziyarar da suka kai wa Babangida sun yi ta ne domin neman a ba su shawara da kuma fahimtar da su akan yadda za su samu nasara ga akan da suka shafi al'amuran jam'iyyar baki ɗaya. Ya kuma ƙara da cewa 'yan takarar waɗanda ke da goyon bayan al'ummar ƙasar nan za su bayyana abin da suka cimma a ƙarshen tattaunawar tasu. A nasa ɓangaren, Badamasi Babangida ya bayyana cewar ya ji daɗi matuƙa akan yadda suka mutunta shi tare da kai masa ziyara, yayin da ya alwashin cewa zai ba su shawarwar yadda ya kamata don wanzar da zaman lafiya tare da samar da haɗin kan ƙasar nan. Ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP a zaɓen shekarar 2019, Peter Obi, ya bayyana wa jam'iyyar kundin ya bayyana wa jam'iyyar kenan kudurinsa na son tsayawa takara ta shugabancin ƙasar nan a shekarar 2023. Yanzu haka dai Peter Obi zai nemi kujerar takarar shugabancin ƙasar nan ne tare da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, wanda tun da fari ya ayyana sake tsayawa takarar. Wata ƙungiya ce dai ta tsayawa Peter Obi fam ɗin tsayawa takarar ƙarƙashin jagorancin Ekene Nwokoche. Yayin da yake jawabi jim kaɗan bayan sayan fam ɗin, Nwokoche ya bayyana cewar su ne tare da wasu matasa masu kishin ci gaba da suka kasance ƙwararru suka sayawa Peter Obi fam ɗin takarar domin samarwa ƙasar nan abin da take buƙata tare da seta ta kan alƙiblar da ake buƙata don tabbatar da ganin an yi maganin abubuwan da ke faruwa. To bari mu dawo birnin Dabo, inda ƙungiyar masu kishin ci gaban Kano ta KCCI ta yi kira ga 'yan Najeriya akan su tuba su koma ga Allah tare da dukufa wasu 'yan jihar Kano waɗanda harin jirgin ƙasa na Kaduna zuwa Abuja ya ritsa da su. Sarkin shanun na Kano ya kuma ƙara da cewa ƙungiyar KCCI za ta shirya addu'a ta musamman domin neman taimakon Allah akan fatan sakin waɗanda aka yi garkuwa da su tare da roƙon rahamar Allah ga waɗanda maharan suka kashe.
Mu a ƙungiyarmu ta KCCI muna isar da jajenmu akan abin da ya samu da mutanenmu da yawa sun jikita, wasu ma sun rasa rai, wasu kuma suna hannun waɗannan mutane. Kuma muna addu'a Ubangiji cikin ikonsa Allah ya kawo mana ɗauki wannan infla'i da yake damu, wannan rashin tsaro da yake damun kowa, Allah ya kawo mana ƙarshen sa. Waɗanda suka rasa rayukansu, Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Wanda suka sami rauni, Allah ya ba su lafiya ingantacciya. Wanda kuma suke hannun waɗannan mutane a halin yanzu, muna roƙo Allah Ubangiji ya fito mana da su cikin lafiya da lumana.
Sarkin shanun Kano Alhaji Shehu Muhammad. A nan kuwa hukumar kula da sufurin jiragen ƙasa ta ƙasa ta musanta abin da ta bayyana matsayin rahoton karkatar da hankulan al'umma shafukan sada zumunta da ke ci gaba da karaɗe ƙasar nan dangane da adadin fasinjoji da harin jirgin ƙasar nan ya ritsa da su. Manajan darakta ta hukumar Fidet Okhiria ita ce ta bayyana hakan a cikin wata sanarwa da aka fitar a yau.
Tare kuma da bayyana cewa fasinjoji guda 398 ne kawai al'amarin ya ritsa da su, kamar yadda bayanai na sayan tikitin jirgin ya nuna. Kazalika ta kuma yi kira da yoyin ƙarin haske da cewar fasinjoji guda 840 ba gaskiya ba ne yadda ake fitar da adadin cewar su ne al'amarin ya ritsa da su, tare kuma da waɗansu su ma da suke fitar da adadin cewar mutane akalla 970 ne harin ya ritsa da su a jihar Kaduna. To a nan kuwa wasu rahotanni suna nuna cewa 'yan bindiga sun yi garkuwa da waɗansu manoma guda biyu a ƙauyen unguwar Barde da ke kan hanyar Kaduna zuwa Abuja, yayin da mutanen ƙauyen suke aikin share gonakinsu a shirye-shiryen tunkarar damuna ta bana. Ɗaya daga cikin shugabanni na al'umma na yankin mai suna Musa Barde ya ce 'yan bindigar sun kira su domin su sanar da su cewar manoman suna hannunsu. A cewarsa dai dukkanin mutanen ƙauyen sun ruɗe tare da shiga firgici, kasancewar barayin ba su kira domin neman kuɗin fansa ba. Da aka tuntuɓi jami'in hulɗar jama'a na rundunar 'yan sanda a jihar Kaduna, Muhammad Jalige, ya nemi sanin ainihin wurin da al'amarin ya faru, musamman da aka yi girkuwa da mutanen. Ya kuma ya alkawarin ba da ƙarin bayani, amma kuma har cikin zuwa lokacin haɗa wannan rahoto bai cika alkawarin da ya ɗauka ba. An yi garkuwa da waɗansu mutane guda huɗu da suka haɗa da basaraken Bobbe da ke yankin masarautar Kwali a birnin tare, wato Kwali kenan, a birnin tarayya Abuja, Alhaji Hassan Zamidozi. Da yammacin jiya ne dai aka yi garkuwa da shugaban na gargajiya na al'ummar yankin na Kwali da ma ƙarin waɗansu mutane. Jami'in yaɗa labarai na mazaɓar Kwali, Emmanuel Habila, shi ne ya tabbatar da faruwa al'amarin, yadda ƙara da cewa rundunar 'yan sanda da jami'an hukumar tsaron farin kaya sun bi sawun masu garkuwar. Sai dai kuma har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto ba a ji ta bakin mai magana da yawon rundunar 'yan sanda a birnin tarayyar Abuja ba. To yanzu dai akan sha'anin tsaro, an halaka wani mutum da ake tsammanin cewa jami'in tsaro ne tare da ƙona waɗansu gine-gine yayin da waɗansu gungun 'yan bindiga suka kai har ya ƙaramar hukumar Owerri da ke can jihar Anambra. Yankin dai yana fuskantar 'yan hare-hare 'yan kwanakin nan, inda kuma aka tabbatar da cewar ya zama matattara ta 'yan bindiga da suke yawan kai hare-haren. A 'yan kwanaki baya ne dai jami'an tsaro suke gudanar da sintiri a faɗin yankin, inda masu ababen hawa suka ƙaura ciwo bin hanyoyi da dama na jihar ta Anambra, musamman wadda za ta dangana da jihar Imo. Wani shaidar gani da yadda dai ya bayyana cewa wanda aka hallaka yana ɗaya daga cikin jami'an tsaro da ke bin hanyar a yankin kuma bayan sun kammala aikin su. Mai shari'a Ahmad Muhammad na babbar kotun tarayya da ke zamanta Abuja ya kori karar tsohon manajan darakta na kamfanin man fetur na ƙasa NNPC, Andrew Yakubu, akan tuhumar da ake masa dangane da almundahanar kuɗaɗe. Ana dai zargin Yakubu da badakala waɗansu kuɗaɗe wanda suka kai kimanin dala miliyan 900.8. Yayin yanke hukuncin dai, mai shari'a ya bayyana cewar karar da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta shigar ta gaza tabbatar da cikakkun hujjoji akan tsohon shugaban na NNPC. Hukumar EFCC dai ta shigar da karar Yakubu a shekarar 2017 dangane da waɗansu kuɗaɗe kimanin dala miliyan 9,772,800 da kuma euro 74,000 da aka gano a gidansa da ke Kaduna. Mai shari'a Muhammad dai ya bayyana cewa dawo da kuɗaɗen zuwa ga asusun babban bankin ƙasa CBN ta ba tare da wani bata lokaci ba. Da su kuwa 'yan majalisar ƙasar nan sun ɗage ci gaba da zaman su ta dangane da kashe-kashen da ke faruwa tare da hararen da 'yan bindiga suke ci gaba da kaiwa a sauran sassan ƙasar nan da ma wasu matsaloli da ake fuskanta a Najeriya. Ha kuma 'yan majalisar dai dungurungun ɗinsu daga bisani sun dage akan cewa wajibi ne ɓangaren majalisar da kuma ɓangaren majalisar su ɗauki alhakin abubuwan da suke faruwa, musamman ma karuwar matsalolin tsaro. Suna masu bayyana cewar babu sauran wani sashi a ƙasar nan da ya kasance mafi aminci ga 'yan Najeriya a yanzu. Wani ɗan majalisa dai ƙarƙashin jam'iyyar APC daga jihar Kano, Nasir Al-Ahmad, ya yi kira da akori mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro, yana mai bayyana cewa ya gaza wajen cimma matakan da ake tsammani. Sai dai kuma mataimakin shugaban majalisar dattawan ƙasar nan, Ahmad Idris Wase, wanda ya jagoranci zaman na yau, Ya bayyana cewa ba a duba ko ɗaya daga cikin shawarwari ko kuma buƙatu da kwamitocin majalisar kan harkokin tsaro suka aiki tun daga kafuwar majalisar ta tara zuwa yanzu ba. Ita kuwa ƙungiyar kamfanonin jiragen sama sun yi barazanar gurfanar da gwamnatin tarayya gaban kotu dangane da yadda take ci gaba da sahalewa kamfanonin ƙasashen ƙetare gudanar da ayyuka a cikin ƙasar nan. Ha kuma ƙungiyar ta bayyana cewa dukkanin wani kamfanin ƙasashen ƙetare da ke son zuba jari a Najeriya, to wajibi ne ya kasance ya ajiye kuɗi dala miliyan 200 a babban bankin ƙasar nan CBN, don hakan ya tabbatar da cewa da gaske ne kamfanin yana son zuba jarin. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatin tarayya take kirarin cewar kamfanonuka na harkokin sufuri na ƙasashen ƙetare za su samar da tabbataccen tattalin arziki, yayin da ita kuma ƙungiyar ta bayyana cewa hakan zai kawo nakasu ga canjin hada-hadar kuɗaɗe na ƙasashen ƙetare. Ta nan ma dai gwamnatin tarayyar ce ta buƙaci ɗaukacin 'yan Najeriya da kuma baƙi masu izinin zama a cikin ƙasar nan akan su yi amfani da 'yan kwanaki masu zuwa wajen haɗe layukan suna wayar hannu da lambar shaidar su ta zama ɗan ƙasa. A cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa labarai da hulɗa da jama'a na hukumar sadarwa ta ƙasa NCC Kayode Adegoke ya fitar, ya shawarci al'umma akan su yi amfani da ragowar kwanakin wajen rijistar lambar tasu ta ɗan ƙasa. Ya kuma ƙara da cewa ministan sadarwa da ci gaban tattalin arzikin zamani Isa Pantami ya ba da umarni ga hukumar samar da lamba da katin ɗan ƙasa hakan ta dawo yin aiki ba dare ba rana tsawon kwanakin da suka rage. Ha kuma Pantami ya gode wa daukacin 'yan Najeriya da suka yi rijistar tare da haɗe layukansu da lambar ta shaidar zama ɗan ƙasa. Daga nan tsakiyar birnin Kano ake shan labaran daga ƙasa da na ƙetare kai tsaye, za kuma iya kallon labaran daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1. To madalla, yanzu kuwa labaran namu zai tsallaka ƙasashen ƙetare. A wani al'amari da ke zama cikas ga shugaba Uhuru Kenyatta, alƙalan Kenya sun sake daƙile wani shiri na gwamnati wanda gwamnatin ke marawa baya na yin sauye-sauye a kundin tsarin mulkin ƙasar. Alƙalan kotun kolin ƙasar dai sun bayyana cewa shugaban ƙasar ya saɓa wa doka a lokacin da yake jagorantar samar da sauye-sauyen a cikin kundin tsarin mulki. Sun kuma ƙara da cewa kamata 'yan ƙasar ne za su jagoranci matakin, ba shugaban ƙasa mai ci ba. Hakan dai na zuwa ne saɓanin gabanin zaɓuɓɓuka kenan manya na ƙasar da suke tafiya a watan Agusta. Mr. Kenyatta dai ya riga ya yi wa'adi biyu a matsayin shugaban ƙasa, saboda haka ba zai tsaya takara ba a waɗannan zaɓuka da ke tafe.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To a fagen na harkokin kasuwanci, gwamnatin tarayya ta bayyana cewa ba za ta iya cika alkawarin da ta ɗauka ba na kammala masana'antar karafa ta Ajaokuta a cikin shekarar 2022. Gwamnatin ta alakanta hakan da tasirin annobar corona da kuma yaƙin da ke faruwa tsakanin Rasha da Ukraine. Ministan ma'adanai da karafa Olamilekan Adegbite shine ya bayyana hakan ga manema labaran fadar shugaban ƙasa a taron 'yan jarida na musamman na mako-mako da tawagar masu kula da harkokin sadarwa na fadar shugaban ƙasa ke shiryawa. A cewar ministan dai, gwamnatin tarayya kafin barkewar yaƙin da ake fuskanta na Ukraine da Rasha an samu tabbaci na kammala aikin daga ƙasar ta Rasha. Sai dai kuma ministan ya bayyana cewa a yanzu haka ana yin dukkanin mai yiwuwa don tabbatar da ganin an ci gaba da aikin na Ajaokuta bayan kammala wa'adin mulkin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.
Ga labaran nishaɗantarwa.
A fagen na harkokin nishaɗi, jarumin masana'antar Kannywood Ali Nuhu ya bayyana cewa za a saki kashi na biyu na shirin fim ɗin nan nasa mai dogon zango mai suna Alaƙa daga gobe 1 ga watan Afrilu. Jarumi Ali Nuhu ya bayyana haka ne a cikin wani sako da ya wallafa a shafinsa na Instagram.
Za ku saurari labarin wasanni.
To tsohon ɗan wasan ƙasa da ƙasa Augustin Gabon ya yi murabus a matsayin mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasa Super Eagles sakamakon gazawa wajen kai ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Najeriya zuwa gasar cin kofin duniya ta bana da za a fafata a can ƙasar Qatar. Hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa NFF da ita ce ta tabbatar da cewar mai horaswan ya ajiye aikin nasa, kamar yadda ta bayyana cikin wata sanarwa da aka fitar.
Ƙasa da kwanaki 2 da zakarin na nahiyar Afirka sau uku suka tashi su wasa kunnen doki 1-1 da ƙasar Ghana a wasan neman shiga gasar cin kofin na duniya. Hukumar ƙwallon kafar dai ta gode wa tawagar ta 'yan wasan Najeriya tare da yi musu fatan alkhairi.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To a sashen da masana yanayi ya nuna da cewa gobe idan Allah ya kai mu, Wudil da ke jihar Kano da Mina a jihar Neja da Gusau a jihar Zamfara za a fuskanci rana da kuma ɗumi kan ma'aunin Celsius 38 tare da 36. Yayin da a kudancin ƙasar nan Owerri da ke jihar Imo ake sa ran za a fuskanci cida kan ma'aunin Celsius 32, sai Kalaba da ake sa ran za a fuskanci yanayi na cida kan ma'aunin Celsius 33, yayin da a Fafa a jihar Lagos ake sa ran za a yi rana kan ma'aunin Celsius 25. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, ana sa ran ƙasar Lesotho ana za a yi rana kan ma'aunin Celsius 20, sai Freetown da ke ƙasar Saliyo da ake sa ran za a fuskanci makamancin wannan yanayi amma kan ma'aunin Celsius 20. To mai sauraro, da aka muka kawo ƙarshen labaran na ƙasa da na ƙetare a wannan lokaci, amma kafin mai salama akwai maimacin kanun su. An daji cewa a karo na biyar wata kotun shari'a musulunci a jihar Kano ta yi watsi da buƙatar ba da belin Abdul Nasiru Kabara. An wanke tsohon shugaban kamfanin mai na ƙasa NNPC Andrew Yakubu daga zarge-zargen badakala kuɗi. Bukola Saraki da Tambuwal da Bala Muhammad Kauran Bauchi sun gana da tsohon shugaban ƙasa Badamasi Babangida dangane da samar da ɗan takara na matsala gabanin babban zaɓen shekarar 2023. Sannan a ƙetare an ji yadda wata kotun ƙasar Kenya ta hana matakin shugaba Kenyatta na sake fasalta kundin tsarin mulkin ƙasar. Shiru ma magana ce. Shiru ma magana ce, karin magana kenan a wannan rana ta Alhamis. To a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum da Abdurrahman Balaraba Isa da ya tsara labaran kamar yadda aka ji, sai Maryam Mustapha Dodo da Khadija Nasir har ma da Saminu Zawa'i Mandawari da suka tallafa da fasara. Kamaluddin Muhammad ya sarrafa na'ura domin sada mu da ku. Sunana Nura Haruna Mudi nake fatan za a kasance lafiya.